Alhaqu gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka. Fala takunanna, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ka kasance minal mumtarina, daga cikin masu shakkan alqur'ani. Ko da duk duniya ta yi shakkan qur'ani, annabi Muhammadu kai kar ka kasance daga cikin masu shakka, inji Allah subhanahu wataala. Laqad ja'aka alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Lalle hakika gaskiya ya zo maka daga Ubangijinka, kar ka kasance daga cikin masu kokonto da shakka ya rasulullahi. Sai ya ce
ولكل وجهة هو موليها.
Na'am.
فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير.
Wali kullin, kowanne daga cikinsu, su Yahudu da Nasara da kuma ku musulmi, kowanne ku wijhatun, akwai tsarin da muka nan tsara masa na ɓangarensa, na jihansa, huwa muwalliha, da zai jibance ta yi aiki a kai. Wato Yahudu da Nasara kowanne an ba su littafi, littafin ne zai gwada musu abun da ga abun da za su yi, ga abun da Allah yake so, ga abun da baya so. Haka nan masu alqur'ani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ai babu abun da ya rage, fastabiqul khairati, kawai ku yi tsere aikin alheri. Nasara an faɗa musu yadda za su yi, Yahudu an gaya musu yadda za su yi, musulmi mutanen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an riga an gaya musu, kowa ba a ɓoye masa ga abun da Allah yake buƙata a yi. Don haka ba abun da ya rage, fastabiqul khairati, ku yi gaggawa wajen tsere wajen ayyukan alheri kawai ga suna. Sallah, azumi, zakka, wannan nau'uka duka gaba ɗaya da Yahudu da Nasara da ku musulmi, Allah ya umurce ku da kyautatawa, in ji Allah subhanahu wataala. Aina ma takunu, duk inda kuka kasance dai, ya'ti bikumullahu jami'a, kowa ya gama rayuwansa, ya gama harkokinsa, ran kiyama in ta tsaya Allah ya ce ya'ti bikumullahu jami'a, Allah zai zo da ku baki ɗayan ku kwata, in ji Allah subhanahu wataala. Inna Allah, lalle Allah, ala kulli shay'in, a bisa dukkan komi, dan ya ce zai taro ku gaba ɗaya, ba abu ne mai gagara ba, kadirun, mai yawan iko ne, in ji Allah. Sai ya ce a lokaci bai yi ba, ka ƙara huɗu ma bata yi ba, 4:20 fa muka kama. Eh? To mu je karanta mana kawai.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون.
Da 20 muka kama. Wa min haythu kharajata, ta inda dukka fita ya Rasulallahi, ba sai a cikin birnin Makkan ba, ka fita ka je Madina ne ko ka fita ka je wani gari ne, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk inda ka fita, ko da ka fita a birnin Makka ne, ka walli waje haka, ka juyar da wato manufanka, ka juyar da wannan dai fiskan naka, ka kalli shatar al-masjid al-haram, daura da wannan wato Kaba ɗin, ka kardade ta duk inda kake, ka ce kamar nan dai shine Kaba kawai, sai ka kalla kai sallah, kamar yadda muke kallon gabar a Najeriya, domin Kaba tana gabar da mu, inji Allah subhanahu wata'ala. Masu gaba tana yamma da su, za su kallo yamma ne su yi sallah. In Kaba tana arewa da su, za su kalli wato kudu su yi sallah. In Kaba tana kudu da su, za su kalli arewa su yi sallah. Haka Allah ya kawo wannan jiha, kowa ga inda zai fuskanta, inji Allah subhanahu wata'ala, ta kowane ɓangare kake. Sai ya ce
Wa innahu lal haqqu min rabbika.
wa innahu, lalle wannan abu da Allah ya tsara shi fa, lal haqu, gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka. Wa mallahu, Allah bai zame bi ghafilin, marafkani ne a ce bai san amma ta'amaluna ko a ce bai san abin da kuke aikatawa ba. Sai ya ce
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
wannan na huɗu kenan.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشون
Na'am. Na'am.
ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Ya ce menene farkon ayarka?
ومن حيث خرجت.
Wa min haythu kharajta, duk inda ka fita ya Rasulallahi, fa walli wajhaka, ka juyar da fiskanka dai shaɗara, daura da almasjidil haram, wannan masallaci mai alfarma, shine Baitullahi haram, shine ɗakin Kaba wanda ake nuna ana ganin sallah.
Duk inda ka je ya Rasulallahi, wa haithu ma kuntum, duk inda kuka kasance kuma kai da mutanenka Annabi Muhammadu, ba wai sai a cikin garin Makkan ba, fa wallu wujuhakum, ku juyar da fiskokinku dai ku kalli shaqaral masjidil haram, karda shaqarahu, wato daura da shi dai wannan masallaci din, ku kardade shi, ku ce daidai nan yake, sai ku kalla sai ku yi sallah. Wannan shine cikon na biyar din, wato daga shi shikenan, daga bakar hannasi. In dai umurni a kalli Kaba ne sau biyar ne, akwai na annabi, akwai wanda aka hada da annabi da mu gaba ɗaya, to za ka samu guda biyar ne. Ba wai inda aka ambaci alƙibla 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 ba, a'a, inda aka yi umarni din ake magana, su biyar ne. Da wannan dalili ake kallon Kaba sau biyar a subahi ɗaya, a zahar biyu, la'asar uku, magariba huɗu, isha'i biyar. Sau haka ake kallon Kaba a yi sallah, salloli na farillan nan. Kuma daga bakar hannasi ba za ka sake samun wani umarni ba. Komi Allah zai kawo mana a alƙur'anin mu yana nan a tsare, sai fa in ilimin ya kasa mana to shikenan sai mu haƙuri, sai in Allah ya ganar da mu. Amma wannan dalilin da yasa muke kallon alƙibla sau biyar kenan a rana, umarnin sau biyar ne, kuma sau biyar ɗin muke kalla. Muna magana sallan farilla wanda mun baka yi ba in ka je kiyama za a riƙe ka. Ba muna maganar nafila ba wanda ko baka yi ba in ka tsare dokan Allah da farillan nan kaje zaka samu aljanna. Ba ita muke magana ba, sallah ta farilla. Wannan umurni ne mai ƙarfi daga Allah guda biyar, wannan sau biyar, babu na shida a Alƙur'ani. Yan uwa musulmi, in aka yi umurni a kalli Kaba, a kalli Kaba, a kalli Kaba sau biyar ne. Wannan shi yasa ake sallah kuma guda biyar a rana, yan uwa musulmi. Sai ya ce
Fala takashawhum.
Fala takashau menene?
Fala takashawhum.
Fala takashawhum. To ku musulmi mutanen Annabi Muhammadu, ga tsarin da Allah ya muku, kar ku ji tsoron Yahudu da Nasara, ku ci gaba da ibadan ku, ga tsari Allah ya muku. Wa khashawni, ku ji tsoro na ni Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takashawhum wa khashawni. Wa menene? Wali utimma ni'imati alaikum, lalle zan ciccika ni'imata alaikum akanku, wala allakum tashkurun, ai likai tashkuru ni'imatahu, la'allakum tataduna ko ai likai tatadu ala tariqihi, domin ku shiri akan hanyarsa da ya tsara muku ɗin nan, ku yi sallah, wato ku kalli Kaba sannan ku yi sallah. Wannan shine dalilin da ake kallon Kaba sau biyar, umurnin ma sau biyar ne. Haka nan idan ka je ɓangaren ruku'u zaka samu an ƙididdige su a cikin Alƙur'ani, za a faɗa maka guda nawa ne. Haka nan sujjadodi da muke yi za a faɗa maka sujjada guda nawa ne, ƴan uwa musulmi. Wannan duk Ƙur'ani. Sallah, kar wani ɗan adam ya yi tunani ya ce wai an zauna ne an ce ya kamata a yi sallah, ta fi ƙarfin wannan. Sallah halittan Allah ne tun daga annabawan farko, tun da ya halicce ta ya ce faƙin waje haka liddini hanifa, ya ce ai addinin hanifin addinin nan fitrat Allah, halittan Allah ne, faɗaran nasu alaiha. Sai da ya tsara yadda za a masa, ya ɗauki mutane ya ɗora a kai. Ya ce la tabdila li khalqillah, tunda addini halittan Allah ne, la tabdila li khalqillah, babu mai canji ga halittan Allah. Sallah ta fi ƙarfi ta ce a ce a'a to yaya za a yi annabi ya kira yan majalisansa ya ce to sallan azhar ya kamata a mata raka'a huɗu, ya kamata magariba uku, ya kamata asubahi biyu, ya kamata azhar huɗu, ya kamata isha'i huɗu, ya kamata la'asar huɗu. Sallah ta fi ƙarfin wannan, sallah daga Allah ne. Kowanne da kallon Kaba a yi sallah, ƙididdigansa yana cikin Alƙur'ani, da raka'o'i ƙididdigansa yana cikin Ƙur'ani, da sujjadodi da muke a cikin sallan ƙididdigansu yana cikin Alƙur'ani. Wannan karatu mun riga mun yi shi, mun gabatar da shi, yan uwa musulmi. Haka nan lokacin sallan, ba wani ne ya zauna ya ce bari a tsara yadda za a yi sallah, lokaci azhar ya kamata ai ƙarfe 9 na safe a yi sallah. A'a, Allah ne ya tsara su, suna nan a cikin Alƙur'ani guda biyar cif. Yadda kallon Kaba yake guda biyar, haka lokacin sallah suke guda biyar a cikin Alƙur'ani. Suna nan, Ƙur'ani ya faɗe su dalla dalla, sai dai in rashin fahimta ko ilimi ya kasa to sai a yi haƙuri. Amma sallah ta wuce wani ya sa mata hannu, wade mutum. Manzon Allah shi baya wannan katsalandan ɗin, sai abin da aka umurce shi, lissafinta yana nan a Ƙur'ani. Kuma kafin ya zo ma Annabi Ibrahim alaihi salamu ya gina Kaba, ya yi sallah, kuma ya roƙi Allah mu je mu ma mu yi sallan a wurin. Haka sallah take, tafi ƙarfin wani ya sa mata hannu, yan uwa musulmi. Jama'a, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abin da muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin wato wannan lada albarka Alƙur'ani. Me kake cewa?
An tsallake sikira ɗaya.
Na?
Li alla yakuna lin-nas.
Ok, mu gama ma ayan ba ko? Da na ce mu ci gaba, ni kuma na gaji kenan yanzu. Li alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun, don kada hujja ta kasance ga mutane a kanku su kafa muku hujja, su Yahudu da Nasara. Su ce, "Ah, ga Kaban, me yasa ba ku kalla ba?" Ai kaga hujja ne in mun ki kallonta. Don haka li alla yakuna linnasi alaikum hujjatun, don kada hujja ta kasance akan Yahudu da Nasara su kafa muku hujja, ga annabinku abin da ya zo da shi kun ƙi sa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Li alla yakuna alaikum hujja illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su, su Yahudu da Nasara, suka nuna za su ci mutuncin Annabi Muhammadu, suka nuna za su ci mutuncin addinin Musulunci, za su hana addinin Musulunci ya gudana. Allah ce a wa'annan kan fala takhshawhum, kar ku ji tsoron su. Idan sun zo za su rusa addini, ku ɗauki makamai ku kame kare, kar ku yadda. Wa khashawni ko, sannan ku ji tsoro na ni kare, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wal yutimma ni'matahu alaikum wa la'allakum
Ni'mati. Liutimma ni'mati alaikum.
Wal yutimma ni'mati alaikum, kuma zan ciccika ni'imata akan ku, wa la'allakum tahtadun, domin ku hau kan shiriyar nan da Allah ya tsara muku. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka karanta daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin wannan lada. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ya Allah, muna roƙonka, wannan ƙasa tamu ta Najeriya da sauran ƙasashe maƙotanmu irin su Nijar, Chad, Kamaru, duka matsalar mu iri ɗaya ne ya Allah. Allah Ubangiji, ka yaye mana wannan abubuwa. Allah ka yaye mana wannan kame-kame da yanke-yanke da kashe-kashe da ake a cikin wannan ƙasashe namu. Ya Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka yaye mana wannan firgici da muke cikinsa na tsoro. Allah ka cire, ka kawo mana aminci. Wannan matsatsi da ake ciki na shan walwalan kuɗi da abinci, Allah ka cire wannan, ka kawo mana walwalan kuɗi da walwalan abinci ya Allah. Allah Ubangiji, wannan cuta kuma da ta killace mu a duniya, ta hana mu fita da shiga, ya Allah muna roƙonka ka cire ta. Allah Ubangiji, ka ɗage ta. Allah ka hana ta yaɗuwa, albarka Alƙur'ani. Allah Ubangiji, ka kare ta a ƙasashenmu, ka kare ta a ƙasarmu Najeriya. Wanda suka kamu, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke raye ba mu kamu ba, Allah Ubangiji ka daɗa ba mu kariya, albarka Alƙur'ani. Allah ka samu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah saka.